Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Yobe za ta kashe sama da naira biliyan 20 wajen ginin gadar sama da ta ƙasa a jihar. Yayin da gwamnatin jihar Filato ta haramta haƙar ma'adanai a faɗin jihar. Kamfanin raba hasken wutar lantarki a Najeriya ya ce za a samu katsewar lantarki a wasu sassan Abuja. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta sanya ranakun da za ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Yobe ta sanya hannu akan fitar da naira biliyan 22.3 da za a yi amfani da su wajen ginin gadar sama da titin ƙarƙashin ƙasa a garin Damaturu, babban birnin jihar. Kwamishinan ayyuka na jihar, Injiniya Umar Duddaye ne ya bayyana hakan a madadin gwamnatin jihar, inda kuma Injiniya Habib George ya wakilci kamfanin Mrs. Tricycle Nigeria Limited da aka baiwa kwangilar. A cewar kwamishinan, gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Mai Mala Buni ta himmatu wajen samar da manyan ayyuka a faɗin jihar. Duddaye ya ce daga cikin ayyukan da gwamnatin jihar ta fi baiwa fifiko sun haɗa da samar da tituna, gina gadoji da kuma magudanan ruwa da dai sauransu. Kwamishinan ya ƙara da cewa aikin za a kammala shi ne a cikin watanni 12. Har ila yau kwamishinan ya kuma bayyana cewa an sake rattaba hannu akan ginin titin Damaturu zuwa Gambir tsakanin gwamnatin jihar da kamfanin Mrs. Elijan Construction Nigeria Limited, kuma za a kammala shi a cikin watanni 9. Bugu da ƙari, Duddaye ya bayyana cewa gwamnatin jihar na kuma shirin gina sabbin tituna masu tsawon kilomita 23.5 da gyaran tituna da ake buƙata da kuma samar da magudanan ruwa masu nisan kilomita 27 a garin Damaturu, inda aikin zai kai mataki na biyu a shekarar nan ta 2025. Ya ce gwamnatin jihar ta ɗauki matakin hakan ne domin ƙara samarwa da al'ummar jihar ababen more rayuwa. A nan kuma gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya dakatar da aikin haƙar ma'adanai a jihar don shawo kan matsalolin tsaro da suka addabi jihar. Gwamnan wato wannan na ƙunshe ne a cikin wata dokar iko mai namba 001 ta shekarar 2025 da aka bayyana wa manema labarai a yau Asabar a birnin Jos da ke birnin wato babban birnin jihar. Gwamnan ya bayyana cewa ɗaukar matakin ya zama wajibi sakamakon ƙarin samun matsalolin tsaro a yankunan da ake yin aikin haƙar ma'adanai a faɗin jihar. Ya kuma ƙara da cewa hakan wani mataki ne game da yawan ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a jihar, waɗanda suka ta'azzara rashin tsaro da kuma yawaitar shigowar masu haƙar ma'adanai baƙin haure ba bisa ƙa'ida ba. Mutfwang ya ce hakan ya janyo ƙaruwar ayyukan laifi kamar ta'addanci, garkuwa da mutane, safarar miyagun ƙwayoyi da kuma mallakar haramtattun makamai. Gwamnan ya kuma ƙara da cewa wannan sabuwar dokar ta fara aiki ne daga jiya Juma'a 21 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Gwamna Caleb ya kuma samar da kwamitin gyara da saisaita harkokin haƙar ma'adanai, wanda kwamishinan shari'a na jihar Philemon Dafi zai jagoranta don tabbatar da aiwatar da gyararrakin. Majalisar Wakilan Najeriya ta hannun kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 ya ƙi amincewa da batun ƙirƙiro da sabbin jihohi 31 a ƙasar. Shugaban kwamitin kuma mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu ne ya bayyana hakan a wani taro da aka gudanar a jihar Akwa Ibom a jiya Juma'a.
Kalu ya bayyana cewa buƙatar ƙirƙiro da sabbin jihohin da aka gabatar a gaban majalisar ba su cika sharuɗɗan kundin tsarin mulkin ƙasa ba. Taron, wanda aka fara daga ranar 20 zuwa 23 ga watan Fabrairun nan, inda aka shirya taron don 'yan kwamitin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar garambawul. Majalisar ta shirya taron ne tare da haɗin gwiwar Cibiyar Tsare-tsaren Doka da kuma goyon bayan UK Foreign da Commonwealth and Development da ofishin FCDO. Kalu ya ƙara cewa buƙatar ƙirƙiro da sabbin jihohi na da matuƙar muhimmanci a tsarin mulki, kuma hakan yana haska burin al'ummomi daban-daban na ƙasa, inda ya ce buƙatar samar da ƙarin jihohi da aka gabatar wa majalisar ba su cika sharuɗɗan da doka ta tanada ba. Kalu ya ce hakan ya sanya kwamitin ya ƙara wa'adin gabatar da batun akan gyaran kundin tsarin mulkin zuwa ranar 5 ga watan Maris mai kamawa, don ƙara baiwa mutane damar bayar da tasu gudunmawa a kai. A cewarsa, za a iya ƙara wa'adin a nan gaba matuƙar kwamitin ya ga buƙatar hakan bayan kammala tattaunawa a gurin taron, inda ya ce majalisar na kuma duba ƙudurori 151 na gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda hakan ke nuna ƙoƙarin 'yan majalisar na kyautata tafiyar da mulki, wato na tafiyar da tsarin mulkin Najeriya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarin shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari Da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma tawari da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na ƙasa TCN ya bayyana cewa wasu daga cikin sassan birnin tarayya Abuja za su fuskanci katsewar wutar lantarki a ƙarshen makon nan bisa gyaran da za a yi wa na'urorin samar da wutar. Kamfanin ya bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a, inda ya ce an saba gudanar da aikin ne a kowace shekara. Sanarwar ta ce za a fara aikin ne daga yau Asabar zuwa gobe Lahadi, inda kuma za a samu katsewar wutar a yankunan da abin ya shafa na tsawon sa'o'i 7 a kowace rana. TCN ya ƙara cewa za a gudanar da aikin ne daga ƙarfe 9 na safiya zuwa ƙarfe 4 na yammaci. Jam'iyya mai mulki a Najeriya APC ta sanya ranakun Talata da Laraba 26 da 27 ga watan Fabrairu don gudanar da babban taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar na ƙasa. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Sanata Surajudeen Bashiru ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a a babban birnin tarayya Abuja. Ta cikin wata sanarwa, taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar na ƙasa zai gudana ne a ranakun Talata, wato zai gudana ne a ranar Talata a ɗakin taro na Banquet da ke fadar shugaban ƙasa a birnin tarayya Abuja. Yayin ganawar babban kwamitin zartarwa na jam'iyyar zai gudana a ranar Laraba, wato za a gudanar a ranar Laraba da ƙarfe 10 na safiya a sakatariyar jam'iyyar da ke Wuse 2 a birnin na Abuja. Wata majiya mai tushe daga jam'iyyar ta tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ranakun taron. A nan kuma jami'an sojin Najeriya haɗin gwiwa da jami'an 'yan sanda da na sa-kai sun samu nasarar kuɓutar da wasu mutane 25 da shanu 22 da awaki 9 bayan 'yan bindiga sun sace su a jihar Niger. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a yau Asabar. Jami'an sun samu nasarar ne ta cikin wani sumame da suka kai a kan 'yan ta'addan a ƙauyen Gurin Gabas, wato garin Gabas da ke Kundu a ƙaramar hukumar Rafi ta jihar. Makama ya ce nasarar ta samu ne bayan samun bayanan sirri akan 'yan ta'addan, inda haɗin gwiwar jami'an suka kai sumame gurin a jiya Juma'a 21 ga watan Fabrairun nan, wanda hakan ya sanya suka samu nasara akan 'yan ta'addan. A cewar sa, bayan zuwan jami'an gurin sun yi musayar wuta da maharan, wanda hakan ya tilasta musu tserewa zuwa cikin daji. Hakan kuma ya baiwa jami'an damar kuɓutar da mutanen da ke tsare a hannun 'yan bindigar. Makama ya ce mutanen da aka kuɓutar sun haɗa da maza da mata, kuma 'yan ta'addan sun kamo su ne daga ƙauyuka daban-daban na jihar ta Neja, inda kuma aka kai su sansanin soji domin kula da lafiyarsu kafin mayar da su gidajensu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Sani Khadija Ahmad da na karanto a madadin Mansur Umar, muke cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran.